Fa zazzafin rikici ya ƙara danno kai a jam'iyyar ADC. Wato muna da kallo a gabanmu. Domin na farko, Atiku Abubakar ya ce fa zai fito takara a shekarar 2027, kuma ya ce wannan shine fitowar takara ta ƙarshe duba da shekarunsa suka ja. Kai, ba ma wannan ba, an waye gari jam'iyyar ADC fa sun ce sun kori Nafi'u Bala. Dan kuma ta mutumin da ya jefa su a kotu ya addabe su. To ya fita ya bada martani yake cewa fa ba a isa a kore shi ba. Ta ya za a ce agola da ya zo ya same shi a gida ce zai kore shi daga gida? To mu koma kan maganar takara. Ina makoma Injiniya Rabi'u Kwankwaso, ina makoma Peter Obi, ina makomar Malam Nasir El-Rufai, sannan ina makomar Amaechi? Domin kowa ya san kudirin waɗannan mutanen fa su zama shugaban ƙasa a some point. A cire Malam Nasir El-Rufa'i ban sani ba, amma dai kudirin sauran fa shine su zama shugaban ƙasa a wani lokacin. Mun ga sarai irin gudunmawar da Injiniya Rabi'u Kwankwaso da Peter Obi suka bayar fa a lokacin convention da kuma zanga-zanga, duka sun fito. To yanzu da Atiku Abubakar shi ma ce zai fito takarar shugaban ƙasa, ya za a yi kenan? Ban san wace irin soyayya suke da jam'iyyar ADC ba. A cikin su dai Atiku Abubakar ya fi su mutane duka idan aka yi la'akari da zaɓen da ya gabata. Me take masa baya shine Peter Obi. Abu da ya tabbata shine fa dole sai an yadda mutum ɗaya a cikin su, ko dole mutum biyu za a zaɓa a cikin su. Atiku Abubakar ce shine wannan shine lokacin shi na ƙarshe a fitowa takara. Kun ga ba zai taɓa yadda ya bar wannan chance ɗin ya wuce shi ba. Shi ko Peter Obi da Kwankwaso su ma so suke su zama shugaban ƙasa. Bana tare da cewa Peter Obi zai dama ya wani mataimaki, domin ya ƙi yadda wancan karin, wannan karin bana tunanin zai yadda. Abin da ya tabbata shine duk tsiya da arziki da zamu zo mu ga dai me za a yanke nan gaba. Amma buƙata gaskiya dai, yadda kake kallon abu dai, ko baka da hankali, ka san da cewa fa akwai cakwakiya a gaba. Sannan kuma kada ku manta da cakwakiyar da ake da su da Nafi'u Bala da ya jefa su a kotu. Sannan kuma a gefe ɗaya akwai Baba Bola Tinubu da ke shirin ya mai da duka gwamnonin Najeriya fa jam'iyyar APC. Babu abin tambaya shine, a jam'iyyar ADC wa kuke ganin za a tsaye shugaban ƙasa, kuke ganin za a ajiyar mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuke ganin za a koro gida ko a ki bashi kowane mukami? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.